Tattaunawa tare da jagorori da kuma masoyan Dr. Dauda Lawal Dare, wayanda aka yi wannan gwagwarmaya tare da su tun daga kafuwar wannan gwamnati har zuwa nan gaba. Kuma kamar yadda muke kallo a wannan ɗaki namu, muna tare da Alhaji Bello Acca, kuma jigo ne a jam'iyyar PDP, kuma ɗan hannun damar Excellency Dr. Dauda Lawal Dare. Da farko muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri na Harshenka Alƙalinka.
Assalamu alaikum.
Ranka yadda, gashi an samu wannan nasara, gagarumar nasara wadda mutane ba su yi zaton ma haka za ta faru ba, amma cikin iyawa Allah, Allah ya ɗauki wannan mulki ya baku. Wani farin ciki za ka nuna ma al'ummar jihar Zamfara da al'ummar Najeriya baki ɗaya bisa da wannan gagarumar nasara da Allah Subhanahu ta'ala ya baku?
Ta zama assalamu alaikum, sunana Bello Aliyu Acca Mai Kwai, sarkin yaƙin Gusau. To mu dai gaskiya ba abin za mu ce sai mu ce alhamdulillah, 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 mun gode ma Allah. Wannan nasara ta zo daga Allah maɗaukin sarki wanda ya ba mu wannan nasara, muna ƙara gode masa. Sannan talakawan jihar Zamfara muna godiya gare su bisa ga wannan jajircewa da suka yi suka samu mana wannan nasara tare da izinin Allah. Sannan abu na biyu, wannan tahiya tahiya ce ta Allah da manzonsa. Sannan duk wanda ya ba da gudunmuwa ya ba da gudunmuwa ne saboda jajircewa talakawa su samu 'yancin kansu, kuma a san talakawa sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske bisa ga wannan hulɗa. Da haka muna miƙa godiyanmu, ba za mu yi alfahari ba, ba za mu yi wani kuri ba, wannan abu ne ya zo daga Allah. Kuma muna mai girma gwamna, zaɓen gwamna, Allah ya ba shi ikon yin adalci tsakanin shi da mutanen nan da suka zaɓe shi. Duk abin da ya shige mashi gaba, Allah ya shiga tsakani, ya kawo mashi fatahi, ya kawo mashi gudunmuwa ta inda bai zato bai tsammani.
To kamar yadda kuke kallon masu kallon mu sauraron mu, muna tare da Alhaji Bello Acca Mai Kwai, wanda shi sarki ne, sarkin yaƙin Gusau. Ranka yadda, abu na kusa da ƙarshe, wannan gagarumar nasara da Allah ya baku, a lokacin da aka ayyana Dr. Dauda Lawal Dare shine zababben gwamnan jihar Zamfara, ya kaji a rayuwarka?
Alhamdulillah, alhamdulillah, wallahi mun ji daɗi ƙwarai da gaske, saboda abin da muka nema ne shekara kusan 5 zuwa 6, Allah ya bamu shi cikin sauƙi bisa ga addu'a da al'umma kai da jihar Zamfara. Da haka muna gode ma Allah, muna gode musu bisa ga jajircewar suka yi suka fito suke wannan. Wallahi muna cikin nasara kuma da jin daɗi ƙwarai da gaske bisa ga abin da talaka ya yi.
To yanzu ƙofar jam'iyyar ko a buɗe take, wanda duk mai son dawowa, ka san akwai yanda yanzu suna nan suna jiran su dawo su ma su ɗan ba da gudunmuwar su, duk da yake ba a yi gwagwarmayar da su ba, ya wannan abu yake?
To ai mai girma gwamna ya riga ya yi magana, zaɓen gwamna. Wannan duk mai so ya dawo yanzu ya shigo PDP sai bayan shekara 3. Mu yanzu ba siyasa ce a gabanmu ba. Ya za a yi aikin da al'umma suka bamu da amana da suka bamu su ga menene za mu fara yi don cin nasarar jihar Zamfara. Mu yanzu ba magana siyasa a gabanmu, an gama siyasa mun jingine ta, yanzu kuma sai gaba lokacin da lokacin ta za a yi, lokacin za a dawo da ita. Amma muka ce yanzu mu mai da hankali kan siyasa, to mai girma gwamna ba zai yi aiki ba. Kuma aikin nan mu shi muka so, don haka muka tsaya muka zaɓe shi, muka jajirce, muka yi zaman shekara 5 muna jiran wannan nasara, kuma Allah ya kawo mana ita. Don haka mu ba magana 'yan wanka a gaban mu ba yanzu, magana ya mai girma gwamna ya samu nasara aikin jihar Zamfara shekara ɗaya a ga abin da ya yi na cin nasara, mu shi a gurin mu. Magana wanka ba shi ba ne yanzu. Ai dukkan mu guda ne. To amma misali kuma duk wanda a jihar Zamfara mai girma gwamna yana da haƙƙi gare shi ma da haƙƙi gare shi. Don haka ba za mu koma kan hankalin 'yan wanka ba yanzu. Mu ba shi ne gaban mu ba.
To abu na ƙarshe, ranka ya daɗe, kasancewa wannan jam'iyya taku ba taɓa samun mulki ba a dai wurin zaɓe, jam'iyyar PDP shine wannan karo na farko. Yanzu idan za ka haɗu da mai girma gwamna, zaɓaɓɓen gwamna, in za ka ba shi shawara, wace irin shawara ce za ka ba shi?
To a farko abin da ba shawara, ya yi tsoron Allah. Abu na biyu, ya riƙe mutanen shi. Da ya riƙe mutanen shi ba zai samu matsala ba. Duk wanda kaga ya zama wani ko ya zama tsiya, to ba maci amana ba ne. Kuma ya riƙe amanan 'yan mutanen shi wanda bi shi tun 2018 misali har 2019 har aka kawo nan yanzu misali, suna tare da shi aka ci nasara. To ya riƙe wannan amana, to shi ma Allah zai shiga cikin shi, kuma Allah zai riƙe mashi wannan abu, kuma Allah zai ba shi nasara kan duk abin da yake nema. Dan mu abin da muka so mu yi, in Allah ya taimake mu muka yi wannan shekara 3 zuwa 4, to next election mu ba sai mun yi campaign ba. Abin da muka so, mai girma gwamna ya hidda talakan Zamfara kunya, ya tsaya ya ayyuka tsakanin shi da Allah da ya ce zai yi, da haka muka ce muka bi shi. To da haka mu ba mu da haufi, mun san insha Allah zaɓen gwamna na yanzu, insha Allah ga tunanin dare zai yi ma talaka abin da ya kamata.
Mun ga jam'iyyar APC ta garzaya kotu Ya kake kallon wannan shari'a da za ta gudana a nan gaba?
To Alhaji, wanda ya mutu na ya ce dawo, kai kasa mai dawo. Ko ta an ka taɓa mutuwa, ai Allah kashe kana dawa.
To ai su suna ganin kamar an masu ba daidai ba, an yi amfani da jami'an tsaro an anshe masu mulki.
Alhaji, wanda ya ce Alhaji A Alhaji, mu addu'a ce ta talakawan jihar Zamfara ya ta kai mu ga nasara. Sannan misali wanda ce ya hika wayo, ya hika dubara, ya hika ilimi, ya hika iya siyasa, aka waye gari kai Allah ya shigar maka faɗa, aka taru kusan mutum bakwai, gwamnoni huɗu, sanatoci biyu, kuma gane deputy gwamna huɗu ko biyu, aka zo aka waye gari mutumin nan bai taɓa ko kansila ba, Allah ya waye gari ya bashi nasara. To me ne wannan faɗa za ka yi? Sai za ka faɗa da Allah ne, wannan sai mu baka da Allah. Amma mu mun san Allah ya ba da mulki, kuma Allah ka ba da mulki, kuma Allah ya baratu da Lawal Dare. Duk wanda bai imani da hakan, to imanin shi ya ƙasa, ya da saura. Dan haka mu wannan abu da Allah ya kawo mana, mun sa hannu mun karɓa, kuma muna duk wanda ya san abin da yake, wanda ya da ilimi, misali especially na Arabi misali ko na boko, ya san wanga hukunci na Allah. Kuma Allah talaka suka roƙi wannan al'amari, kuma Allah ya ba su wannan galaba da nasara. Da haka jayayya da wanga abu kana jayayya da hukuncin Allah ne, kawai baka da Allah ba. Da haka ina ba mai wa'anda ka sha, wa'anda ka a cikin wannan tafiya, wa'anda aka ɗauka wannan mataki, su sani su gane Allah. In ba gane Allah ba, za ka ƙara tabbata cikin azaba da wahala kullum, kai baka nasara. Yadda da Allah shi a hukunci, ka da hukuncin da Allah ya yi.
To da ƙarshe, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
To Al'ummar Zamfara, mu muna godiya ƙwarai da gaske. Abin da muka so da ku, don Allah don Annabi, ku jajirce da yi ma Dr. Dauda Lawal Dare addu'a bisa ga wagarsa da aka samu. Yanzu aiki ne gare mu jajawar. Yanzu ba nasara ba, ya za mu yi mu tabbatar da nasarar nan, ya za a yi aiki, ya za a yi samu mashawarta na kusa. To wannan addu'a ya kamata ku mashi ba dare ba rana dan ba dare ba rana dan cin nasarar wannan tafiya. Saboda ba abin da za a yanzu banda addu'a. Addu'a ta kai ban al'amari, ba mai alfahari, ba mai wani kuri, ba mai wani ɗagawa. Allah shi ya tabbatar da wannan al'amari. Da haka muna ƙara gode ma Allah, ko muna son Allah ya riƙa hannuwan mu, ya ba mu nasara kan wannan tafiya, ya aza shi bisa ga daidai, ga ya makantar da shi ga duk abin zai na alheri. Sannan mutum ne da wanda ta da mai so ya taimaka ma al'umma, to yanzu aga dama ta samu. Wanda ya da dukiyarsa, balle ga dukiyar gwamnati hannunsa, ba mutum ne wanda azalumi ba, ba mutum ne wanda an macuci ba. Mu muna da yaƙinin da Dauda Lawal Dare ba zai ɗauki kwabo guda na Zamfara ba. Saboda haka dan haka muka bi da Dauda Lawal Dare, dan mun san ba ɓarawo ba ne, ba munafiki ba ne, ba azalumi ba ne, ba macuci ba ne. Mun san mutumin kirki ne. Dan haka mun addu'ar da talakawa sun kai, sun ka roki Allah za a musa wannan shi ne wanga. Dan haka in baka da wanga za'i ba, to wallahi ka sani kana da saura, imanin kana rawa. Assalamu alaikum.
To muna godiya, ranka.